Welcome to the Jala Hausa Novel. Please, duk sabbin zuwa channel ɗin nan su danna mana subscribe, sannan su danna alamar karrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shirye da zarar mun ɗaura.
Ba zan bar shi ba, kashi na 7. Ina ko za su zamo ɗaya, tun da dai da iyaye ne ke zaɓa wa 'ya'yansu mazaje, su kuma matan a zaɓa musu mazajen ma a zaɓa musu mata, kuma ba a jin kansu. Amma kai yanzu gashi ka zo mini da zancen zaɓin ka kake so ka aura. Mu da har akwai wani zaɓin da ya wuce na iyaye ne? Babu. To alhamdulillah, a littafi da ya gabata, wato Ba zan bar shi ba kashi na 6, inda muka kwana kenan. To ga mu cikin kashi na 7 wadda ya samu rubutowa daga Bili Gero, yayin da ni ko ɗan Hamza na karanto muku shi. Ni dai in nake haƙuri ki roƙa min Abba kafin su shigo mitin ɗin nan. Yau kana nufin kenan a haɗa baki da ni ne a cuci Rayyana? Ta ba inna. Ni fa ake shirin cuta, baki jin tausayina ne a matsayina na jikan ki? A ce duk tsawon shekarun da na ɗauka a matsayina na lafiyayye ban yi aure ba, inna ina jiran Malika ta kammala karatunta, bayan ta kammala a ce ba zan aure ta ba. Fi sabilillah inna, ya kamata fa a duba lamarin nan. Ya ƙarishe magana ta yadda duk wanda ke sauraron sa zai tausaya masa. Inna ta yi ajiyar zuciya ta ce, shikenan Muhammadu, zan yi magana da mahaifin naka. Idan fa bai amince ba sai dai ka haƙura, dan ba zan tilasta masa ba. Babu komai inna, na gode. Ya tashi zai fita ta ce, abincin naka fa? An jima idan na dawo zan ci. To a dawo lafiya. Ya fita. Daga haka ta koma kicin sarai sai da ta gama. 9:30 tukunna ya dawo gidan ɗin, inda ya samu Abba a falo da shi da inna. Sauran iyaye kuwa bayan kammala mitin suka tafi. Da ladabi ya gaida abban shi, ya juya zai fita Abba ya ce, zauna, kai nake jira mu yi magana. Bayan ya zauna ne Abba ke cewa, na ji, na amince da buƙatarka, amma ka sani dole ne adalci ya shiga tsakanin matanka. Bayan aure idan time ya zagayo za ka sa ta a makaranta, yayin da nauyin karatunta a ƙarƙashinka yake. Abin da ya rage yanzu ka sanar da iyayen Malika zancen aurenku za a ɗaura shi a ƙarshen wannan sati ranar Juma'a. Idan kuma ba su shirya hakan ba sai su sani ba za mu fasa aurenka da Rayyanat ba, su sa nasu. Daga haka Abba ya tashi ya fita. Muhammad ya ɗago ya kalli inna tare da faɗin, na gode inna. Yana fita daga gidan inna bai zarce ko ina ba sai gidan su Malika, ya sanar da ita abbansa ya amince za su yi aure cikin satin nan, za a yi komai. Ta ji daɗi sosai har da rungumar shi, wacce kwata-kwata bai nuna mata wani damuwa ba. Har yanzu dai bai nuna mishi auren Rayyanat na kan shi ba. Ita kuwa ta ɗauka an fitar da zancen Rayyanat ne kawai a lamarin. Sai shirye-shirye ake yi cikin satin nan kuwa, inda har ya zamana inna ma ta hana Rayyanat fita, wai ta shiga lalle kenan. Saliha kuwa tarewa ta yi a gidan inna. Rayyanat sai kallon su kawai take tare da tunanin halin da Munir zai shiga idan ya ji. Bangaren Hajiyar Muhammad ko tun daga wannan rana ko gaisuwar Muhammad ba ta amsawa, a cewar ta fushi take da shi tun da ya ƙi neman mafita. Duk da cewa wani ɓangare dai ta ji daɗi jin cewar har da Malika zai aura. Ranar Juma'a aka ɗaura aure, aka yi walima a ɓangaren su Malika, shagulgula aka yi ba kaɗan ba. Da daddare za a kai Rayyana, sai kuka take kan rabuwa da inna, haka zalika ma innan kuka take kamar ba za su ƙara haɗuwa ba. Wannan takaitacce kenan farko kuma daga cikin littafin Ba zan bar shi ba kashi na 7. Mu je zuwa don jin yadda za ta kasance. An Hamza ne ke muku fatan kairi. To alhamdulillah, alhamdulillah. Bayan an kai ta kowa ya watse, ita kaɗai aka bar ta a ɗaki sai autar su Saliha da ake kira da Mami. An bar mata ita ne saboda ita Rayyana ɗin ta nemi haka saboda mugun tsoron bacci ita kaɗai da take ji. A ɓangaren su Muhammad, bayan kawo amarya ne suka tsiri wani fati na maza da mata, sai shagali suke yi. Duk Rayyana ta kasa samun baccin kirki saboda hayanin su. Hakan yasa ta tashi ta ɗauro alwala ta fara yin nafilfilu, yayin da autar mama ke ta sharan baccinta. Sai kusan ƙarfe 1:30 su 'yan fatin nan suka watse, amma hakan bai hana Muhammad da Malika su sha amarci ba. Washe gari sai da Rayyana ta yi wa mami wanka ta shirya ta, sannan ta yi nata. Bayan ta gama shiri kenan ta ji an turo ƙofa, Saliha ce ta shigo. Mami ta je da gudu ta rungume ta. Rayyana tana cikin sakin fuska ta ce, Saliha, amarsu ta ango, ya amarci? Murmushi kawai Rayyana ta yi sannan ta ce, to ni dai ya su umma? Lafiyar su kalau, tana ma gaida ki. Ta faɗi haka ne tare da ajiye basket ɗin da ke hannunta, inda ta ce, ga breakfast in je Umma. Rayyana ta ce, "Mun gode sosai." Bayan sun zauna ne Saliha ke cewa, "Yaya fa?" Rayyana ta yi kamar bata zai ta bata, ta sake cewa, "Wai shin Saliha, yaushe ne ma kika ce za ku koma makaranta?" Saliha ta ce, "Kin san na gaya miki a cikin satin nan hutunmu zai ƙare, auren ku kuma sai ya zo ya tsaida mu, amma yanzu ranar Lahadi za mu koma." Rayyana ta ce, "To shikenan kenan, in kun koma can yaushe ne zai za a sake ɗaukan sabbin ɗalibai?" Ta ce, "Duk ranar da muka dawo, kuma in muka tashi tafiya, to third time kenan, muna dawowa gida in muka yi hutu za a koma first time, to a lokacin ne za a ɗauki sababbin ɗauka saboda an yi canjin aji. Yanzu za a yi kamar wata nawa kenan kafin wannan lokaci? Domin ni tunda in ta mini albishir na batun bokon nan, na bi na ƙagu na ga ina so in fara bokon nan wallahi." Saliha ta ce, "Boko, boko ko wahala? Boko banda wahala da baƙin ciki babu komai, wahalar banza ne." Shikenan, zan so na yi wahalar saboda rayuwa babu abin da ke burge ni kamar ilimi. Gaskiyar ki ne kan Rayyana, saboda babu abin da ya kai ilimi daɗi. Ƙofar da suka ga an turo ne suka duba suka ga Amira ce, ya mutsa fuskanta ta yi, inda Saliha ta ce, "Wai ke a nan ma kika zo kika tare ni? Ni kam ki same ni a ɓangaren Anti Malika." Saliha ta ce, "To idan na tashi tafiya zan neme ki." Nan fa Amira ta kaɗa kai ta fice. Rayyana ta ce, "Ai da kin bi ta kun tafi can ɗin babu wani abu." Saliha ta taɓe baki ta ce, Idan mun tashi komawa zan neme ta." Rayyana bata sake cewa komai ba sai zama da suka yi suna cin abinci. Wani saƙon abincin daga gurin inna ne. Rayyana ta ji daɗi sosai, abincin da take mugun so ne inna ta aiko mata da shi. Amira ko lokacin da ta je ɓangaren su Malika, ko buɗe ƙofa ma ba su yi ba, sai da ta yi ta cika ta yi fam tana danna ƙararrawa, sannan sai san ta samu suka buɗe. Manne da Malika rungume a jikin shi, daga gani yanzu suka tashi, dan Malika farin bishid ne a jikinta, yayin da kuwa tana yana sanye da white abin nan kaya, yayin da fuskan sannan take a ɗaure ta mau. Yana kallon Amira ya ce, "Lafiya zaki zo mana da sassafe haka?" Kan ta ce komai Malika ta ce, "Haba my man, ba ƙanwarka ba ce? Ko ƙanwata ce sai menene? Ta ya za ta zo ta takura mini?" Kiss ta ɗora masa a gefen fuska ta ce, "Kuma ta yi laifi ne? To a yi haƙuri, tunda dai ta shigo ta zauna, sai mu je mu yi wanka ko?" Limshe ido ya kawai alamar su je ɗin, ba tare da kowa daga cikin su ya ce wa Amira ta shigo ta zauna ba, suka juya su za su tafi. Malika ta kalli Muhammad ta ce, "My man, me zai hana ta ɗaura mana breakfast kafin mu fito? Domin wallahi yunwa nake ji." Babu musu ya juya ya kalli Amira da bata riga ta gama shigowa ba, ya ce, "Ki je kicin ki ɗora mana girki." Amira ta shigo tare da rufe ƙofa, zai take kamar ta sa ihu domin ta tsani aiki ba kaɗan ba a rayuwa. Muhammad ko suna shiga ɗaki Malika ta jefar da bedsheet ɗin da ke jikinta, ta dawo daga ita sai ƙananan kaya, sai ɗaukar ta kawai suka faɗa toilet. Bayan sati ɗaya da faruwar haka, tuni su Saliha sun koma school. Muhammad da Malika sai cin amarci suke. Ko sau ɗaya Muhammad bai taɓa leƙa ɓangaren Rayyanat ba. Sam ita ma bata damu ba, wacce har yanzu inna na aiko mata da abinci, ba ta da kaɗaici saboda still dai mami tana nan, kullum tare suke cin abincinsu, suke kallo da wasa. Tun da safe suka tashi inda mami ke ta kuka, ita gida take son zuwa gun ummanta. Duk Rayyana ta shiga damuwa, ta yi rarrashi har ta gaji, amma fafau ta ƙi, ita dai dole sai ta je gun mamarta. Bayan Rayyana ta yi babu yadda bata yi da ita ba, dole ta shirya domin kai ta gida, tunda ba waya ne da ita ba bare ta kira a zo a ɗauke ta. Kuma ko banza dai tana son zuwa gida domin zaman banzan nan ya ishe ta, tana son komawa Islamiyya. Hijabin da ta saka har ƙasa, ta jawo hannun mami suka fito. Suna kawowa harabar gidan ta samu kanta da mamakin ganin shi a zaune akan kujeran hutu, shi da wani mai kama da shi sak, har ma baka bambance su. San mami bata kula da su ba, sai kuka take wai Rayyana ta ɗauke ta, ita bacci take ji. Nan ta ɗauke ta ta ɗora ta akan kafaɗanta, sai ji kawai ta yi ta ce, "La anti, anti, ga yaya da anti amarya sun fito." A hankali Rayyana ta juya bayanta domin ganin waɗanda mami take nufi, sai kawai ta ga Muhammad ne da Malika. Ta kalli gun zaman kujeran nan, still dai waɗancan biyun suna nan a zaune abinsu suna hira, ga Muhammad da Malika a tsaye, mutum uku kenan, iri ɗaya kenan. Rayyanar kanta ya ɗaure sosai, sai ta fara tunani, shin daman su ɗin ‘'yan uku ne? Ita dai a ƙauyensu ta sani Akwai 'yan uku, amma biyu ne suke kama da juna, ɗayan sai ta fita daban, amma su waɗannan 'yan ukun ɗin kama suke har ba a bambanta su. Malika ce ta katse ta da tunanin da take, ta ce, "My man, me wannan abar ta shigo yi mana a gida?" Fita batun Malika yayi, ya ce da Rayyanat, "Ina zaki tafi?" Ta ce, "Gida mana, wa kika tambaya?" Ta taɓe baki ta yi, ta ce, "Tambaya?" Ta juya za ta bar wurin, za ta wuce. Mami ta ƙwace daga jikinta ta tafi da gudu gun waɗancan mutane da suke fira. Man kuwa da ya daka wa Rayyana tsawa ya ce, "Kar ki kuskura ki ƙara koda taku ɗaya ne." Rayyana ta jiyo shaye da toka tare da watsa masa idanuwanta cikin nashi kafin ya ce komai. Malika ta riga shi da cewa, "Wai bala'i, ni ban gane ba, kana nufin kenan dama ka aure ta ɗin?" Ya ce, "Wace magana ne kike wannan kuma? Daga ciki ke, ki koma daga ciki ki jira ne." Ta ce, "Kan bala'i, akwai wata mace ne har ma da ta isa? Ai kuwa yanzu nan zaki bar duniya baki ɗaya tunda ba haka ne." Nan ta duka cikin zafin nama ta cire takalminta mai ƙaramin tsini ta yo kan Rayyana da za ta doka mata aka. Muhammad ya riƙe takalmin ya sake riƙe ta gam, fisge-fisge take yi za ta ƙwace kanta, inda ya ce, "Me kike haka ne Malika? Aurenta da ke kaina da shi da babu duk ɗaya ne, dan ba zan taɓa kula ta ba, ke ma kin sani." Cikin masifa ta ce, "Ko ma dai yaya ne, ba za ta rayu a matsayin matarka ba, domin sai na raba ta da duniyan nan idan har baka sake ta ba." A nitse ce, "Be a wise mana Malika, na fa gaya miki aure na da ita na wani lokaci ne, kuma kin san halina, duk abin da na ce haka ne, ko da sama da ƙasa za su haɗu kuwa." Ya faɗi haka tare da rungume ta a ƙirjinsa, inda ta fashe da kukan shagwaba ta ce, "To amma dai ka san yadda za ka yi da ita, don ba na son ƙara ganin ta a gidan nan." "To na ji, ki daina kuka." Nan ya ja ta yana rarrashin ta ya wuce da ita cikin gida. Ya dawo ya samu Rayyanat bata nan, daga ita har mami kenan ta fita. Ya yi shu'umin murmushi sannan ya ƙarisa gun yan uwan shi ce, Ina wannan yarinyar take?" Ɗayan ya ce, "Ta fita yanzu. Me yake faruwa ne da kai da matan naka?" Ya ce, "It's nothing, ku tashi mu je mu yi sallah da Malika, ku je mu je ku yi sallama da Malika, saboda fita za mu yi yanzu, za mu je gaida su Abba." Nan ba suka tashi suka shige cikin gida. Rayyanat ko da ƙyar ta samu keke napep saboda yanayin unguwarsu. Ba su zarce ko ina ba sai gidansu man. Suna shiga suka haɗu da Abba zai fita, inda Rayyana ta durƙusa cike da ladabi ta gaishe shi, fuskar shi a wasai. A wasai ya amsa mata gaisuwa, sannan ya dafa kan mame sai, "Autar mama, ya sabuwar anguwar taku? Babu daɗi, kullum mu kaɗai a cikin gida, daga ni sai anti, babu mai kawo mana fira, kuma mu kaɗai muke baccin mu, yaya baya zuwa ya taya mu." Kai Abba ya gyaɗa. "Tunda muka je gidan sai yau kaɗai da za mu fito ne na ga yaya sun fito, shi da anti amarya za su tafi unguwa. Har ma wai anti amarya ta taho du ta tashi." Riyana ta yi saurin kuɓe ta, inda Abba kuwa ya fara jinjina kai ya ce, "Lallai yau zai zo ya same ni a gidan nan." Ya sake cewa, "To shiga daga cikin Rayana, zan zo, ina zuwa, shi ma zai zo ya same ni." Ɓangaren su Sale har suka tafi, wadda kafin su shiga sai da Rayana ta kwaɓi mami kanta akan kar ta kuskura ta sake irin surutun nan. Murna sosai umman Saliha ta yi da ganin su sai da Rayyanat bata jima sosai ba ta ce za ta je ta gaida Hajiya da su Hajiyan su Firiti da kuma sauran mutanen gida, sannan su tafi gidan Inna. Hakan kuwa aka yi, ta tafi kowane ɓangare ta gaishe su. Daga ɓangaren Hajiyar Firiti babu irin sallaman da bata yi ba, ba a amsa mata ba. Bayan kuwa Firiti da Hajiya na jinta, inda suka yi banza da ita. Ta zauna har ta gaji, a ƙarshe dai ta yi tafiyar ta. Muhammad ko suna shigowa gida da Malika ya haɗu da fushin Abba, ya yi mugun ɓata masa rai matuƙa, inda ya cika ya yi fam domin ɗaukarsa. Rayyana sai ta kawo ƙaran shi, don ya ƙudiri aniyar ɗauka, haka ya ɗauka a ransa zai yi maganinta idan suka koma gida. Babu abin da ya ƙara ɓata masa rai kamar yadda Abba ya tilasta shi kan cewa duk safiya dole ya je duba lafiyarta, ko ba ita ke da duty ba kuwa. A ran Rayyanat kuwa to sai ta yi tafiyarta. A ranar kuwa tana zuwa gidan Inna ta haɗu da motar nan a harabar gidan. Bata damu da ta shige gida ba a abinta, inda ta ƙare wa motan kallo, hatta nambanta motar namban ne da ya kaɗa babanta. A gidan ta same su su biyu suna hira da Inna, ta gaishe su shaye da toka, don ta ɗauka ko man ɗin na cikin su ne. Ta gaida Inna cikin sakin fiska, yayin da ta washe haƙora take faɗin marhabin lale da Rayyanat. Nan ta fara tambayar ta lafiyan su gida, inda ta ce lafiya ƙalau. Inna ta ce, Ina 'yar tafiyar taki, mami? Tana can gun mama, wai sai gobe za ta dawo gona. Yayyo, to shikenan, da fatan dai lafiya ƙalau kuke zaune da abokiyar zaman taki ko? Lafiya ƙalau, inna. Ina Baba Hurera? Ai Baba Hurera ta je ƙauye bikin wata jikarta, ta bar ni ni kaɗai cike da kewa. Rayyana ta ce, Allah sarki, yaushe za ta dawo? Inna ta ɗaga kai sama tana tunani, can ta ce, mai yiwuwa yau ko gobe, domin ranar Litinin ta ce min za ta dawo. Rayyana ta yi shiru, ji take kamar ta yi zamanta har sai gobe ta koma. A daidai nan an maida mata da mami, domin dai bacci ita kaɗai ba zai taɓa yiwuwa mata ba. Tunani take, tunaninta ya katse ne jin waɗanda ta samu suna sallama da inna, yayin da inna ke zuba musu albarka tana godiya kan damin kuɗin da suka ajiye mata. Ta bi su da rakiya tana faɗin, to za ku tafi, Allah kiyaye hanya, sai kun sake zagayowa mu ko? Duk da dai ba a nan kusa kuke ba, tun da dai ba zuwa kuke ba sai da larura. Ɗayan ya ce, to inna dai kin san yanayin aikin mu sai a hankali. Daga haka Rayyana ta dawo ta daina jin zancen su saboda sun yi nisa. Bayan inna ta dawo ne ta ɗauki kuɗin da suka aje tana washe baki ta ce, kin gansu yaran nan yan albarka ne, abokan haihuwar Muhammad ne da suke zama a ƙasashen Turai tare da matansu. Rayyana ta ce, su yan uku ne kenan, inna? Eh, yan uku ne. Ta ce, amma inna ya na ga motar mai gidanki amma kuma baya cikin su? Yo ai waɗannan da kika gani ki mai da abin wani naka ne, mai da abin wani naka ne suke yi. Haka suka taso tun suna yara, ba kya bambance wannan abin na wannan ne a tsakanin su, sai dai idan kin san ainihin me shi. Don haka yanzu dan kin gan sun taho a motar Muhammadu, to shi yana can a cikin motar ɗayan su shi kuma. Shiru Rayyana ta yi, yanzu kenan ya za ta yi ta fahimci waye ya kashe mata mahaifi daga cikin su ukun nan? Can ne ta ɗago a hankali ta ce, inna, yaushe rabon da su zo wannan ƙasan? Na jikin ce suna jimawa kafin su zo. Inna ta ce, sosai mako suna jimawa, sukan iya shekara ma kafin su zo. Wani lokaci sukan shekara 2, 3, ke har shekara 4 suna yi ba su zo ba. Wani lokaci in ba ma bukukuwa da za a yi a dangi ko kuma a wani muhimmin abu ba, to ba za su zo ba. A shekaran nan da aka yi bikin su Nasiru da Fatima ne ma kika gani har suka zo, sannan da za a yi bikin Zainab ma sun zo, wata sun zo, wato wacce ke bi wa Nasiru, ita ma ta zo bikin nan naku, wacce tun daga Bauchi mijinta ya kawo ta, aka yi biki tare da shi suka koma. Nan inna ta kawo ƙarshen zancen ta. Rayyana daga baki ɗaya sai ta ji lissafinta ya kwance, yayin da take ji a ranta ba za fa ta iya barin ma kowaye ba har sai ta ɗauki fansa. Amma kuma a cikin su ukun nan, ta yaya za ta san waye ya je ƙauyen su har ya kashe mata babbanta, ko kisa na wulaƙanci ma da ya yi masa, ko tausayi da rashin imani? Hakika ta yadda da ƙaddara, amma fa ba za ta ɗauki kisan mahaifinta a ƙaddara ba, saboda ya shigo da gayya ne a cikin shi, domin ko ba dan yayi ba dan ribas ɗin nan da ya yi akan mahaifinta ba, da insha Allahu mahaifinta zai rayu. Shine abin da ke ƙara ƙona mata rai idan ta tuno da hakan ɗin. A cikin tunaninta take tunani ne na wani ɓangare na zuciyarta ke bata shawara ta yadda za ta samu mafitar gano waye daga cikin su ukun nan ya kashe mata mahaifinta, waye kuma za ta jure ta kasance mai kusanci da Muhammad sannu sannu har shi ma ya fara sakin jiki da ita. Da haka ne za ta gano waye daga cikinsu ta hanyar yi masa wata tambaya. Inna ne ta katse ta da cewa, lafiya kuwa Rayyana, tun ɗazu kika yi shiru kamar mai wani tunani? A fakaice Rayyana ta share hawayen da suka zubo mata ta ce, babu komai inna, ina so mu yi zancen komawa na Islamiyya ne. Inna ta ce, to ai mijin naki ya kamata ki tuntuɓa, sai ya sama miki wata Islamiyya na matan aure a kusa da ku. Rayyana ta ce, to shikenan inna. Da misalin ƙarfe 9 Rayyana ta koma gida ita kaɗai a ɗaki, duk kewar mami ya cika ta, domin kuwa yarinyar akwai surutu sosai, wacce da a ce tana nan da yanzu ta cika ta da surutunta, shi yasa ma ta yi kewarta ba kaɗan ba. Ta fi minti 30 tana tunani yadda za ta yi za ta je bayi ta yi wanka, ga baƙin tsoro da take ji. Can ta yi addu'a ta shiga, haka ta yi wankanta ba tare da ta wanke fuska ba, don gani take idan ta rufe ido ko da za ta buɗe to za ta ga wani abin tsoro, wacce duk ƙarin jin tsoron nan nata baya wuce saninta ita kaɗai ce a ɗakin ba, domin duk lokacin da mami take nan to lafiya ƙalau take wankanta babu shamaki.
Tana fitowa idan ta ya hango mata abu a tsaye a ƙofar ɗaki. A razane ta sa ihu ta kwasa a guje za ta koma. Muhammad, wadda dama shine a tsaye, ya yi hanzarin jawo ta da ƙarfi, sai da ta faɗo ƙirjinsa ta sake wani ƙara saboda tsananin zafin da ta ji ya ratsa jikinta. Ta bi ta ruɗe tana kakkarwa jikinta, sai karkarwa yake. Baya san cewa bayan ya san cewa sanye take da katon hijabi har ya wuce gwiwa, kallon banza Muhammad yake mata. Sannan ya kalli zanin da ya suɓule, ya sake ɗago idonsa ya kalli fuskar ta, ya kamo wuyan hijabin ta ya ce, "Idan na raba ki da wannan hijabin, ki gaya min dalilin fitar ki daga cikin gidan nan da kuma ƙarata da kika kai gurin Abba." Zaro manyan idanunta ta yi masu cike da tsoro ta ce, "Ka yi haƙuri, wallahi shi kaɗai ne a jikina, dan Allah kar ka cire." Kau da kansa ya gefe domin shi sam tunanin hakan bai faɗo masa ba, shi dai kawai dukanta ya so ya sai jikinta ya gaya mata. Ya kalle ta ya taɓe baki ya ce, Ba dai akwai fata a jikinki ba? Shikenan, fatan wacce za ta aika miki da saƙona idan har na da keki da ƙiƙiyar ƙwaƙwalwarki." Rayyana ta wani ƙara buɗe manyan idonta ganin ya zare bel ɗin wandonsa. Ta fisge jikinta da ƙarfi ta ce, "Wai duka na kenan za ka yi? To ka yi haƙuri, wallahi duka fa da zafi." Ya ce, "Da zafi mana." "Eh, da zafi. Da Allah ka yi haƙuri, ba zan sake fita ba sai da izininka, na rantse maka." Bai kula ta ba, ya cikinta ya fara ya biyo ta ciki ya fara dukanta kan ƙafafunta gunda babu hijabin nan. Ihu take sosai tare da bashi haƙuri, amma ya ƙi ya haƙura, sai da ya zane ta tatas ya daka ta tare da nuna ta da yatsa ya ce, "Idan har tunanin ki ke kin zo gidan nan don ki ji daɗi ne, to kin yi kuskure. Bare har ki sake ki gigin fita cikin anguwan nan, to za ki sha mamaki. Kuma ki sa a ranki nan tamkar kurkuku kika shigo, don haka daga yau ko kafar ki kar na ƙara gani ta fito daga ɗakin nan." Ya kama kunnen sai ce, "Kina jin me nake gaya miki?" Da sauri ta gyaɗa masa kai cikin kuka. Nan wayarsa ta yi ƙara, ya ɗaga ya fice daga ɗakin Rayyanat, inda ta haɗa kai da gwiwa ta ci gaba da kukanta, ta kai hannunta cikin hijabinta tana shafa ƙafafuwanta, duk sun yi shatin bel. Tana jin za a shigo ɗakin ta yi saurin ɗaukar zaninta ta ɗaura. Muhammad ne riƙe da hannun Mami, ta taho da gudu ta rungume Rayyana da wacce ta yi saurin share hawayenta kar Mami ta gani. Mami ta ce, "Anti, na dawo saboda ina jin daɗin zama a gurinki. A kullum kina koya min karatun Islamiyya, yau zaki koya mini kafin mu yi bacci ko?" Guntun murmushi ta ƙirƙiro ta gyaɗa mata kai kawai, domin har lokacin yana tsaye yana kallon su. Mami ta yi mai da dubanta gare shi ta ce, "Yawwa yaya, ɗazun da muka je gida ni da anti nake gaya wa Abba cewa kullum mu kaɗai ne a cikin gida, babu mai kawo mana fira daga ni sai anti. Kai ma ba mu ganin ka, sai yau ne kaɗai ma muka ganka kai da anti amarya za ku tafi anguwa. Na ji Abba yana cewa za ka zo ka same shi, za ka zo ka same shi. To yaya, ka je ka same shi ne? Wataƙila fa aikin ka zai yi ko?" Kallon su kawai yayi daga ita har Rayyanat. Kafin ya ce komai mami ta ce, "Yaya, wai anti ɗazun da muka je gida ta ce kar na gaya ma Abba haka. Ta ce mini wai kar na ƙara gaya wa kowa haka muke, kuma ta ce na rage yawan surutu, babu kyau. Wai haka ne yaya?" "Haka ne mami." Yayi magana a taƙaice, juya zai bar ɗaki, inda ta je da gudu ta riko hannun shi tare da ɗaga kanta tana kallon shi ta ce, "Yaya, yau ma kenan ba za ka taya mu fira ba? Tafiyar ka za ka yi ka bar mu?" "Eh, zan tafi in ci abinci ne." "Ni ma zan bi ka mu ci abincin." "To shikenan, mu je." Rayyanat na kallon su suka fita, ta kwanta rub da ciki ta ci gaba da kukanta. 10:30 ya dawo ɗauke da mami wacce ta yi bacci. Ya samu ita ma ta yi bacci. Kallon ta kawai yayi, kallo ɗaya zaka mata kasan cike da tsoro bacci ya ɗauke ta, duk da dai ta cusa kanta fuskarta a cikin filo, ta damƙe filo kamar wacce za a ƙwace mata shi. Ya je a hankali ya kwantar da mami, ya kalli Rayyana wacce take cikin katon hijabi tana bacci. Idonsa ya faɗa kan santala santalan ƙafafuwanta wadda hijabi bai rufe ba, wadda har yanzu suna nan ɗauke da shatin dukan da ya mata. Ya kau da idonsa sannan ya fita ya ja ƙofa. Washe gari Rayyana ta tashi cike da jin yunwa saboda da daddare bata ci abinci ba. Bayan ta gama yi wa mami wanka ta shirya ta ne, ta ce za ta je gun yayanta. Nan ta fita, ita kuma Rayyana ta koma gado ta zauna cike da tunanin ta yadda za a yi ta samu abinci, tun da yanzu inna dai ba za ta ƙara aiko mata da abinci ba. Tana nan a zaune yunwa na cin ta har ta gode wa Allah, duk da rayuwarta ta baya ne ya fara dawo mata. Nan ta haɗa kai da gwiwa ta ci gaba da kuka tana tunanin babbanta.
Sai ji ta yi an turo ƙofa, ta ɗago fuska a hankali don ganin wanda ya shigo. Muhammad ne ya ja ya tsaya a bakin ƙofa, ya jinginu tare da sa manyan hannuwansa a aljihun wandonsa inda yake kallon ta. Kallon shi ita ɗin ma take da idonta cike da hawaye. Ta taso da ƙyar cikin tafiya kamar wacce ba ta so ta zo gun shi, ta yi tsaye tare da sunkuyar da kai ƙasa tana kallon farin tiles ɗin ɗakin, inda ya ciro hannunsa daga aljihu ya ɗago fuskarta da shi yayin da hawayen idonta ke ƙara silalowa a hankali kan kumatunta. Har yanzu dai idonta na ƙasa. Sai da ya ce, "Menene?" Ta kalle shi tare da faɗin, "Yunwa nake ji, tun jiya ban ci abinci ba." Shine zaki zo ki ajiye, shine zaka wani ajiye ma mutane, zaki ajiye zauna kina yi wa mutane kuka? In ba yunwa nake ma kuka ba, to me kike? Ni ba yunwa nake wa kuka ba kai. To in ba yunwa kike wa kuka ba, me kike ma kuka? Ka taimaka mini da abin da zan ci, yunwa nake ji. Idan na ƙi fa? Allah zai taimake ni tunda na san shi ba azzalumi ba ne. O kin san da Allah kuma kika ce ni din na taimaka miki? Shiru ta yi tana komawar ta kan gado kwanciyanta ta yi, ya ja tsaki ya fice. Ba da jimawa ba sai ga kukun gidan ya kawo mata abinci. Ta yi mamaki domin ita kanta roƙonsa kawai ta yi, bata ɗauka za ta yi nasara ba. Domin a kwanciyar nan da take yi ta fara tunanin ta tashi ta samu ruwa ta sha kamar yadda ta saba yi a ƙauyensu. Sama-sama ta ci abincin saboda abincin duk rabinsa ganye ne, ita kuwa ba san ganyayyaki take ba tunda bata saba ba, domin ko yanzu ma tura ganyen take ta ci abin da za ta iya ci ta bar saura. Bayan ɗayan filet ɗin nan da ta ajiye wa mami. Kwana ɗaya da faruwar haka, Rayyana tana zaune a ɗakinta tsakiyar gado, ta lankwashe ƙafafunta tana karatun Ƙur'ani mai girma cikin muryarta mai daɗin sauraro ga duk wadda ke ji. Muhammad ya shigo ɗaki, tsayuwa ya yi lokaci guda mai tsawo ba ta sani ba karatunta take abinta hankali kwance, sai da ya gyaran murya sannan ta dawo da kallonta gare shi. Ba yabo ba fallasa, shi ma haka dai zama kawai ya inda ya sha toka ya juya tare da faɗin, "Ki biyo ni mu je ki gyara min ɗakina." Babu musu ta ajiye ƙur'aninta ta tashi ta bi shi. Tsarin gidan tsari ne na ɗakunan matan shi da suka saka shi a tsakiya, wadda dole ne duk wacce za ta je ɗakin shi sai ta zo ta babban falon da yake cikin gidan ɗin. Zuwa duk lokacin da ka shigo babban falo kuwa akwai ƙofar da za ta sada ka da ɓangaren mai gida, to wadda a ɗaya ɓangaren kuma dole ma sai ka haura sama kafin ka kai ga ɗakin mai gidan. Rayyanar sai raba ido take tare da kallon ko'ina domin da iya gurin zaman wurin da ya zamo mata kamar aljannar duniya. Suna shiga ɗakin, Muhammad ya juyo ya kalle ta ya ce, "Ɗakina ne, ki gyara mini shi a ƙanƙanin lokaci." Gyaɗa masa kai ta yi inda ya fita ya tafi ɓangaren Malika, inda ya samu tana jikin wardrobe. Ya rungume ta ta baya tare da faɗin, "Malika, haɗa min kayana da yake ɗakin nan, zan koma ɗakina yau." Ta juyo tare da ƙara rungumar shi ta ce, "Gaskiya babu inda za ka je, a nan za mu yi zaman mu guri ɗaya domin ni yafi, ba zan iya wahalar je ka ka dawo a ɗakin ka ba." "Ai ko dole sai kin yi je ka ka dawo, don haka yau zan yi komawa ta ɗakina, shine abin da zai fi." Ta ɗago fuskanta cikin ɓacin rai ta ce, "Oho, ka bar ma wannan zancen, babu wani zancen ka koma ɗakinka. Kenan kana nufin ka koma ɗakinka za ka raba mana kwana tsakanina da wancan abar?" Girgiza kansa ya ce, "Ko ɗaya, kwata-kwata ban aure ta don ma wani abu ya haɗa ni da ita ba. Ki cire wannan tunani a ranki, ina buƙatar na koma ɗakina ne. Gaskiya ni bana buƙatar komawanka can." Ya ce, "Ke ba fa zaman ki nake ba." Ita din ma cike da masifa ta ce, "To wallahi idan ka koma sai na bi ka." Ya gyaɗa kafaɗa tare da faɗin, "Ya rage naki, ki haɗa mini kayana yanzun nan. Idan kuma za ki haɗa da naki duka ya rage naki. Ban yarda da zaman ka kai kaɗai ba a ɗaki nan, ba zai yiwu ba. Gabaki ɗaya fa za ki tare a gona kenan." "Kamar yaya?" "Kawai bacci za ki riƙa kai mini saboda ba na son komawa na shigo wannan ɓangare saboda abokanai na za su riƙa zuwa. Kin san dai kuwa ba zai yiwu kina zuwa ɗaki na a ɓangare na lokacin da muke tare da abokaina ba." Bata fuska ta yi tana kallon shi ta ce, "To yanzu me a ciki dan na je inda suke? Kawai dai kai na fahimce ka, so kake da rana ka riƙa zuwa kana holewa da wancan yarinya yar cikinka." Wadda tsawa, wani mugun tsawa ya daka mata mai firgitarwa ce, "Kar ki kuskura ki kawo min zancen banza ko na ƙara jin kin ambato mini wannan yarinya idan muna zance ni da ke. Sha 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 kawai."
Yarinyar da na tsane ta, don haka yawan yi min zancenta zai iya ƙara sa ƙiyayyar da nake mata ya dawo gare ni, so be careful. Daga haka ya juya ya barta ya fice daga ɗakin. To alhamdulillah, duka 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 ya juya. Malika ta rungumo shi ta baya tare da faɗin, "My man, I'm sorry, kai haƙuri, zan kiyaye kaji." Duka duka anan zan dakata. Mu je isuwa littafi na gaba, wato kashi na 8 cikin labarin Ba Zan Bar Shi Ba, don jin yadda za ta kaya.